Ceton Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 15 cikin watan Janairu, shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce, Allahn al'ajibai, Allahn al'ajibai. Karatu na daga Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3 a sallaka zuwa 14. Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3 a sallaka zuwa 14. Tun fil azal akwai Kalma, Kalman nan kuwa tare da Allah yake. Kalman nan kuwa Allah ne, shine tun fil azal yake tare da Allah. Dukan abubuwa sun kasance ta gare shi, ba kuma abin da ya kasance na abubuwan da suka kasance sai ta game da shi. 14. Kalman nan kuwa ya zama mutum, ya zauna a cikinmu, yana mai matuƙar alheri da gaske. Mun kuma dubi ɗaukakarsa, ɗaukaka ce makaɗaicin daga wurin Ubansa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Ishaya Sura 66 aya 1. Ishaya Sura 66 aya 1. Ubangiji ya ce, "Sama kursiyana ce, duniya kuwa matashin tsawuna ce. Daga nan wane irin gida za ku iya gina wa domina? Wane irin wuri ne kuma zan zauna?" Ishaya Sura 66 aya 1. Ubangiji ya ce, "Sama kursiyana ce, duniya kuwa matashin tsawuna ce. Daga nan wane irin gida za ku iya ginawa domina? Wane irin wuri ne kuma za ku bani domin in zauna?" Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Allahn al'ajibai, Allahn al'ajibai. Kalmar nan al'ajibi za a iya ɗaukar ta daidai ne a matsayin kwatanci da ya dace da Allah. Wato idan akwai wani wanda za a iya ce masa al'ajibi, to Allah ne da kansa, ba wani kuma. Allahnmu yana cike da al'ajibai. A lokacin halitta, wato halittar duniya da mallakarta, mun ga yadda Allah ya kawo doka ko kuma ka'ida daga cikin hargitsin da ake ciki. Littafi Mai Tsarki a cikin Farawa Sura 1 aya 2 zuwa 3 zai kara bayani. Farawa Sura 1 aya 2 zuwa 3 ya ce, "Duniya batta da siffa, sarari ce kawai, duhu kuwa yana lulluɓe da fuskar zurfin teku, Ruhun Allah kuma yana shawagi bisa ruwaye. Allah ya ce, 'Bari haske ya kasance,' sai kuwa hasken ta kasance." Darasi da ke sama daga inda muka karanta yanzu a cikin Farawa Sura 1, 2 zuwa 3, Farawa Sura 1 aya 2 zuwa 3, ya ba da tabbacin salama ga duk wanda zai zo wurin Allah ta wurin Yesu Almasihu Ubangijinmu. Mun ga cewa akwai kasancewar da za mu kira duniya, amma ga ta nan tana cikin hargitsi, babu siffa, babu fahimta. Amma bisa ga zuwan Ubangiji ya fara furci, haka nan muka ga abubuwa suka faru, aka samu tsara mai kyau da kuma yanayi mai kyau ya bayana har aka yi ɗan mutum. Don haka wannan tabbaci ne cewa idan Ubangiji Allah ya iya ya yi wannan abin, to ashe ba wani abin da ake fuskanta wanda za a gudo a zo gurin shi Ubangiji da ba za a mori saukinsa ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Duk wanda zai zo wurin Allah ta wurin Yesu Almasihu mai girma zai mori wannan. Idan muka duba ayar haddacewar mu ta yau, Ishaya Sura 66 aya 1. Ishaya Sura 66 aya 1, mun karanta cewa Allah yana da girma sosai, cewa dukkan sama kursiyansa ce, yayin da kuma duk da yadda girman duniyan nan take da faɗi da girmanta da komi, Littafi Mai Tsarki ya ce mana matashin sawoyinsa ne kawai, wato inda Ubangiji yake ajiye kafafuwansa ne. Wannan yana nuna mana cewa Komai girman kalubalen da muke fuskanta, duk wani damuwa komin girmansa da muke fuskanta, Allah ya fi su duka, kamar yadda marubucin waƙa ya tabbatar. Kaunataccen Ubangiji, wani fanni na al'ajibai na Allah na a nasin Littafi Mai Tsarki na yau, wato inda muka yi karatu a Yahaya Sura 1 aya 1 zuwa 3 da kuma 14. Yahaya Sura 1 aya 1 zuwa 3 da 14. Za mu ga cewa akwai wani fanni na al'ajibai na Allah a gurin nan. Allah madawami ne. Idan an ce madawami, wato wanda bai da iyaka, bai da ƙarshe. A Turanci ana ce eternal. Allah madawami ne wanda yake ta gudanar da ayyuka daban-daban. Wato kasancewar Allah yana da iko na kasancewa duk yadda ya ga dama. Idan yana so ya kasance uba, shine uba. Idan yana so ya kasance ruhu, shine ruhu. Idan yana so ya kasance ɗa, shine ɗa. Idan yana so ya kasance kalma, shine kalma. Don haka Allah madawami ne wanda yake ta gudanar da ayyuka daban-daban. Shi kalma ne tare da Allah, kuma har yanzu shi ne Allah. Kaunataccen Ubangiji, a taƙaice Allah shi ne kalma, kuma kalma shi ne Allah. Ba za a bambanta ba, ba za a raba ba. Ma'anar wannan hakika ita ce, duk wanda ya raina kalman Allah, ya raina Allah da kansa. Don haka idan muka ce Yesu shine kalmatullah, idan muka rena wannan kalma, mun rena Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Yesu Kristi a cikin Yohana Sura 6 aya 63, Yohana Sura 6 aya 63, Yesu Kristi ya ce, Ruhu ne ke rayarwa, shi nama bai amfani kome ba. Maganar da nake faɗa muku ruhu ne da kuma rai ne. Ƙarin bayani, kaunataccen Ubangiji, shine Yesu ya nuna mana cewa duk kalmomin da yake faɗa, kalamai nan ruhu ne, kuma ya nuna mana cewa ruhu ne da kuma rai, ba wai ruhu kawai ba, amma ruhu da rai. Bugu da kari, domin kalman yana da iko, idan mun kasance a cikin sa, rayuwarmu za ta sake, kuma za mu zama masu nasara. Wato bisa ga bayanin kalmomin Yesu da ya yi cewa kalmarsa ruhu ne da rai da muka gani a Yohana Sura 6 aya 63, Yohana Sura 6 aya 63. Idan muka yi biyayya, muka ba da kanmu, muka karɓi Yesu, Yesu yana zaune a zuciyarmu cikin matsayin Ruhu Mai Tsarki ne. Idan kuma muka yi haka, to lallai ne ashe rayuwarmu za ta sake. Haka kuma za mu zama masu nasara ta wurin ikon Yesu Kristi da yake rufa mana baya. Kaunataccen Ubangiji, akwai labarin wani shugabannin sojoji, wani jarumi. Za mu ga wannan a cikin Matta Sura 8 aya 5 zuwa 13. Matta Sura 8 aya 5 zuwa 13. Wannan jarumin sojan ya fahimci wannan kuma, wato nasara da za a samu da sauyi a cikin Yesu. Ya yi amfani da damar saninsa na wannan gaskiyar sa'ad da ya yi roki Yesu Kristi ya faɗi kalmar kawai, wato ya yi furci ga yayin da bawansa na warkewa. Wato wannan jarumin sojan ya amsa ya ce a cikin Matta Sura 8 aya 8, Matta Sura 8 aya 8 ya ce, Ubangiji, ban isa ka shiga gidana ba, amma ka yi magana kawai, bawana zai warke. Haka ya faru kuma wannan bawansa ya warke. Allah na al'ajibi yana raye don magance halin da ake ciki, kuma ya ba da al'ajibai masu gamsarwa yayin da muke Tafiye a cikin wannan shekara na 2022. Me ake nufi? Addu'a ne cewa Allah na al'ajibi yana raye, kuma domin yana raye lallai ne zai magance duk wani halin da ake ciki. Haka kuma ya ba da al'ajibai masu gamsarwa wanda za su faranta mana zuciya a cikin wannan shekara, a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a ci gaba da yabon Allah, Allahn al'ajibai daga yanzu har abada a cikin sunan Yesu. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, addu'a ce aka bamu, tana nan kamar haka. Uba, ina roƙonka ka yi al'ajibai a rayuwata a yau cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Uba, ina roƙonka ka yi al'ajibai a rayuwata a yau cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karin bayanin wannan addu'a ita ce mu roki Uba domin ya yi al'ajibai a rayuwarmu daga yau har abada a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Farawa Sura 43 har zuwa Sura 45. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, Farawa Sura 43 har zuwa 45. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ya nuna mana wannan ƙarshen mako a yau. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Tunda mun ji batun Allahn al'ajibai, bari shi wannan Allah na al'ajibai ya zama shine ubanmu, ya zama shine mai jagoranmu, mai bi da mu, mahalicinmu, Ubangijinmu, mai cetonmu. Haka nan kuma mu mori ababen al'ajibai da kuma nasara a cikin sunan Yesu. Amin. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Ba shakka Yehova shine Ubangiji madawwami, ba shakka.